Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mai magana shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da bayani akan abubuwan da suka danganci cryptocurrency a wato wannan YouTube channel namu wanda aka fi sani da wato Abdul Sa'ad. Yau ma kamar kullum nakan kawo muku abubuwa da suka danganci wato sha'ani na cryptocurrency, akan abubuwan da za su zama muku masu amfani da kuma abubuwan da za su zama cewa insha Allah idan mutum ya bibiye su za su iya canza rayuwar shi a koda yaushe. Insha Allah yau ya zo mana ranar wato Sunday inda zan yi uploading video ɗin nan a wato YouTube channel nawa. Sannan kuma insha Allah a yau din zan gabatar da wato weekly analysis akan abubuwan da za mu tashi da su a wato gobe da ikon Allah. A weekly analysis nan da nake bayar da shi a gare ku, na samu wato shaida na wato mutane wasu sun bibiyan ta inbox da suke cewa, "Alhamdulillah Abdul, na ji daɗi da wato wannan weekly analysis da ka bayar, gaskiya ya mun amfani, wanda na yi taking advantage ɗin wannan market ɗin, kuma alhamdulillah na samu riba wanda ya sa ban yi ƙasa gwiwa ba na zo da mu in gode ma." So hakika wannan abin da ya faɗa na ji daɗin shi, kuma na yi mai fata mai kyau, na ce to ya Allah, Allah ya ƙara baka ninninkin abin da ka samu a halin yanzu. So ga waɗanda suke bibiya na wato a WhatsApp group nawa da wato waɗanda suke bibiya na a wato YouTube channel ɗina, ina mai muku albishirin cewa yau zan gabatar muku da wato wani a wato token, ko kuma mu ce wani abubuwa da suke faruwa a ɓangaren token, inda mu nake kiran wasu wato project ake kira IDO. Ba wai token ba ne IDO, initial DEX offering ne wanda ake amfani da shi. Wasu sukan ce akwai ICO, wanda a lokacin da na fara cryptocurrency, I think ICO ya fita ne a 2015 zuwa 2016 aka fara yin ICO a wato duniyar market. Duk da dai cewa mutane suna tunanin cewa a menene wannan ICO shine kuma me kuma IDO. Bari na bambance muku shi. ICO sometimes yana faruwa ne, initial coin offering ne. Sannan muna da IDO, initial DEX offering. Shi wato ICO ana gabatar da shi ne a ɓangaren abin da ya danganci wato a coin kafin ya fita zuwa kasuwa, ya zama da cewa coin ɗin nan zai fita zuwa kasuwa ne, kun gane, zai zo kasuwa tun kafin a mai irin wato abin da ake cewa, wasu kan kira shi da private sale, amma wasu kan ce mai ICO ne wannan. Shi wannan ICO din ana gina shi ne tare da ku jama'a. Idan kuka ba da gudunmuwan ku, da masu sun riga sun yi providing coin din, so gudunmuwan ku shi za a yi amfani da shi domin a samu wannan coin din liquidity da kuka bayar, wanda zai sa coin din ne ya zo ya sama ya tafi zuwa kasuwa. So shi kuma IDO already dama an yi providing wato wannan liquidity din, kuma coin din ne maybe some of them yana cikin kasuwa, amma za su zo su karyar da coin din su ba wa kamfani, su ba wasu kamfanonuka, domin ya zama da cewa an samu damar an karya shi domin an ƙara samun jama'a waɗanda za su yi wannan coin ɗin. So lokacin da ya fita kasuwa, za ku ga liquidity ɗin shi, wato market cap ɗin shi, za ku ga yayi increasing, ya ba da riba, gwangwaɓar riba. So that's initial DEX offering. Shi ma sometimes yana iya faruwa ku ga cewa coin ɗin bai shiga kasuwa ba, kuma ya zama da cewa tunda coin ɗin bai shiga cikin kasuwa ba, zai zama da cewa sun ba da shi ga wani kamfani da suke da IDO. Wato kamfani, yawancin IDO website ne za a gina, ya zama da cewa mai website ɗin nan ya gina shi ma ko yana da coin ɗin shi haka, yace sai ka yi providing wannan coin ɗin nashi domin ka rinka participating akan abubuwan da suka ringa wato IDO. So wannan shine ɓangaren IDO. Idan ya zama da cewa coin kafin ya fita kasuwa, idan ya zama da cewa coin kafin ya fita kasuwa sun ga dama, za su iya yin IDO ɗin shi. Ya zama da cewa a lokacin da suka IDO ɗin shi, su da masu provide liquidity, saboda a lokacin maybe wasu sun ba su coin ɗin, amma za zai zama da cewa smart contract ɗin shi bai fita kasuwa ba, balle a sashi a wato coin market cap. Ina fata an fahimta. To that's IDO. To abin da nake son faɗa muku shine akwai kamfaninnika da dama waɗanda za ka iya kai joining ɗinsu domin ka rinka samun IDO, waɗanda suna nan barkatai. Wasu za ga ba su da kyau, wasu kuma za ga suna da kyau. So a iya binciken da na je na nemo wato wannan kamfani mai suna wato BSC Pad, inda suna da token nasu na kansu, wanda sai ka ba da wannan token ɗin, ka zo ka yi staking ɗin shi, ka zo ka sa shi, sannan za ka tafi KYC ka yi verification na account naka, sannan ya zama da cewa za ka iya kai participating akan wato IDO ɗinsu. Da farko dai shine wannan shine kamfanin BSC Pad. Sannan kuma suna da, in ka zo ka danna na za ga view all project da suke da su. Sannan kuma token din su za ka yi zuwa PancakeSwap ka je ka sai shi. Sannan wajen apply IDO din, idan ina da IDO Ko kuma ina buƙatar in yi apply na wato IDO, shi ne zan zo in yi wato danna wajen apply ɗin nan, in sa information, su sani, su yi waye da waye, in yi discussing dai da su sosai sosai akan IDO ɗin nan. Ku yi haƙuri, wannan bidiyo it's gonna be long saboda zan yi bayani sosai da sosai akan wato wannan IDO ɗin, da na cewa maybe Hausawa mu ba lallai ba ne a samu wata YouTube da ta taɓa yin bayani akan IDO a me ya kunsa. To insha Allah bidiyon zai ɗan yi tsayi, amma idan kana kallon bidiyon ka ƙara gyara zama, ka ƙara fahimtar abin da zan koyar da kai a halin yanzu. IDO kowa zai iya zuwa, akwai na ƙarfinka, akwai wanda kuma ya shallake ƙarfinka. So suna nan da yawa. Akwai kamfanuka wanda insha Allah zan rinka kawo muku kamfanuka waɗanda they are very legit, waɗanda iya kuɗinka za ka yi ka shiga IDO ɗinsu kuma za ka rinka samu alheri a kasuwannin wato IDO nasu. Ina fata an fahimta. So ba tare da ɓata lokaci ba, bar na yi ƙasa da ku domin ku ga yanayin wato waɗannan project nasu da abubuwan da suke amfani da shi. Wato a nan wajajen, idan muka zo nan wajajen, wannan wajajen za ku ga cewa akwai wato inda aka suka sa the BSC Pad Pair System. Wannan BSC Pad Pair System ɗin nan shine za ku rinka zuwa ku rinka dubawa. Kowane kamfani za ku ga suna da pair system ɗinsu, ma'ana akwai a daban-daban, iya kuɗinka iya shagalinka. Wannan yana farawa daga wato 1000 a BSC Pad. Za ka sai token ɗinsu wanda yake 1000 BSC Pad, which is around $1,200 right now, I think. Amma cikin coin market cap, bari mu sa BSC Pad domin ku gani. Wannan shine token ɗinsu da suka gabatar a ɓangaren wato BSC Pad. Bari ya buɗe, mu jira shi ɗan buɗe tukunna mu duba muku abu. Sannan kuma kafin ma wancan ɗin ya buɗe, wannan shine bronze ƙarami kenan, the lowest one. Akwai silver wanda zaka bada 2500 a wannan BSC Pad nan. Sannan akwai gold member. Sannan a dukkan waɗannan abubuwa za ku gani 3 hours allocation round opens. So idan ya zama na cewa akwai wani token da za su bayar, zai yi 3 hours. In suka bayar da shi within 3 hours, zaka je ka bada. Wato zan nuna muku da insha Allah a cikin abin shine allocation din, staking length require, sannan whitelist require Twitter. Sometimes za su baka sai ka je ka yi comment, ka yi like akan Twitter, sannan ka yi retweet a wannan. Granted allocation, yes. Full weight, karfinka shine wato zai baka a matsayin wato 10, yanayin ƙarfin abin da za su iya baka na wato wannan abu. Yawa, bari yanzu wannan din ma ya riga ya buɗe, bari mu duba shi yanzu. So now kun gani BSC Pad. So in kana buƙatan guda 1000, so in kana buƙatan guda 1000, za ka zanna 1000, ko shine ya zama 1000, 1348.84 US dollars. Kun san nawa wannan abin ya taɓa zuwa? Da ya kai $7. Kwarai ku gani. All time high 7.44. To yanzu kun gani all time low din shi lokacin da ya fita kasuwa. Lokacin da ya fita kasuwa, wasu sun ɗibe shi akan 0.03, wasu sun ɗibe shi daga gashi nan circulating supply din shi 72 million 344,000 gaba ɗaya, kuma total supply din shi ne 175 million. Sannan max supply shine wannan ma 175 million. Ina fata an fahimta. So for you ka samu able ka shiga wato ɓangaren abin da ya riƙe kenan domin ka rinka samun staking nasu, sai ya zama na cewa kana cikin wato wannan ko bronze ko silver ko gold, ya zama na cewa ka zo ka sanya waɗannan kuɗaɗen. A halar hakika jama'a, wallahi ba ƙaramin kuɗi alheri ake samu da wannan platform ba, saboda abin da ka zo ka sa musu sai ya zama na cewa kamar baka sa komai ba. Yanzu a ce ka sa 1000 US dollar ɗin, akwai token da suka baka, in Allah ya taimake ka sai ka samu ninkin ba ninkin abin da kai ka sanya a nan wajajen, wanda zan nuna muku insha Allah. Shi yasa na faɗa muku bidiyon zai ɗan yi tsawo, amma da Allah ku tsaya ku kalle shi da kyau domin ku fahimci abin da nake son koya muku. So now, ko kai joining wannan, ko kai joining wannan, ko kai joining wannan. But first of all, in ka siya wannan, ka je ka siya shi a PancakeSwap, ka je ka siya shi a PancakeSwap, abin da za ka fara yi shine dole ne idan kafin ka siya shi a PancakeSwap za ka zo kun ga wurin da aka rubuta connect wallet baya amfani. Bari na faɗa muku da wani abu dangane da platform nan. Only if you have computer za ka iya samun access da wannan platform. Idan kana da waya kan maka ba kanka wasa, saboda it only have access to MetaMask. Sai ka zama da cewa kana da MetaMask ɗinka sannan za ka rinka samu. So now ni ina da MetaMask, ina zo wajen nan zan danna MetaMask kuma kamar haka, already pending for origin, so no problem. Kun ganin wajen shine MetaMask ina Wannan shine MetaMask ɗina. So now ba zan sa wani network ba nan. In ka zo nan ka ɗauko MetaMask, kamar yadda na yi bayani bidiyoyi a baya akan yadda mutane su rinka amfani da MetaMask akan kwamfuta. So kuma bidiyoyi na baya, saboda bana so in na ce zan ƙara yi, abin zai ƙara yin tsayi sosai da sosai. So abin da zaka yi shine a nan wajen import secret recovery phrase, a nan zaka zo ka taɓa shi a nan. Kun ga a nan wajajen, sai ka zo ka sa recovery phrase ɗinka, sai ka buɗe fresh Trust Wallet account ko kuma fresh Klever Wallet account ko kuma fresh wani wallet ɗin da ka sani dai, in kana so ka yi amfani da wato MetaMask code ɗinsu. Idan ka buɗe, ka sa wannan secret code ɗin na wato me yake da suna, na Trust Wallet ko wani company haka da kake amfani, sai ka sa wannan trust code ɗin, sai ka sa su a nan wajajen. Wasu za su tambaye ni, to are we safe idan muka sa waɗannan MetaMask? Su company providers ne, su ba su da access da wannan recovery code ɗin da ka sa. Su ma za su iya baka nasu, su ma suna da nasu, kamar Trust Wallet ne, kamar kuma wato SafePal Wallet ne. Su ma ɗin they are independent, they are independent. Na kamar ma Larabawa ne suka yi wato wannan kamfanin MetaMask ɗin. Su ma ɗin da kawai suna throwing access ɗinka ne to the other exchanger, kamar da Trust Wallet suke through the apps, su ma suna yin abin su ne. So they are independent company. Kar ka samu matsalar su wajen sa wai code ɗinka ko wani abu. Ni ma da haka ne amfani da shi nawa. So in ka so za ka yi kai amfani da wancan, ka so kuma za ka yi amfani da wato na wato MetaMask ɗinka. Ina fata an fahimta. So wajen nan, wajen sa password, sai ka danna password ɗinka, kai confirm password ɗin, ka danna restore. So in ma akwai funds a cikin sai wannan wallet ɗinka na wato Trust Wallet, definitely za ga ya zo ya fito ya kawo mashi, ya yi successfully ya sa. So amma ta yaya za ka maida wato shi ya koma BSC Smart Chain? Na yi bayani a baya akan yadda mutane za su converting. Wato kun san kowanne a nan akwai network nasu. In kana so ka maida shi BSC network, wajen local host ake zuwa wannan, sorry, custom RLC ɗin ake zuwa. Domin tabbatar muku da haka, za ka zo wajen custom RLC, sai ka zo ka sa wato password ɗinka na wato MetaMask ɗinka. I think bari na sa nawa na gani in dai ban man. Sorry. Bari na in muna so mu yi wannan abin zai tsayi sosai da sosai. So amma mutum yana so wajen custom RLC na a duba a bidiyo na baya za ga wannan, saboda ba da wannan account ɗin nake accessing MetaMask ɗina ba, yana kan wato ɗayan kwamfuta nawa. Ina fata an fahimta. So now idan bayan ka yi connect, zai zo nuna ma wallet ɗinka a nan. Nan su ne project ɗin da suke gabatarwa. So wani member ne kamata ku yi joining domin ku rinka samu abubuwa? The minimum member da zan iya recommending din shine wato wannan this gold member, wanda ina kan shi ne yanzu haka, yanzu haka yes, ina kan shi, but I will soon upgrade my membership to this 10,000 insha Allah. Zuwa yau ko gobe zan koma kan 10,000. So in kana so ka sashi 10,000, ba ƙaramin kuɗi za ka cire domin ka mai da shi 10,000 ɗin nan. Yanzu na ƙara guda ɗaya, za ku ga ya koma 13,585 US dollar za ka sa domin ka samu access da wannan platinum ɗin nan, saboda a platinum ana samun kuɗi sosai da sosai. So ba tare da ɓata lokaci ba, sannan suna dama akwai blue diamond, wanda shine ƙarshe, wanda ya fi ƙarfi na wannan gaskiya. I cannot join it, ba zan iya sa waɗannan kuɗaɗen domin join ba, sai dai very soon idan sun bani kuɗin da ya so ya kamo wannan, zan zo in yi upgrading zuwa wato wannan ɗin. So now abin da zamu shine, bayan ka yi wannan, shine project da suke gabatarwa. Za ka zo ka danna wajen project. Wannan nuna muku wato project ɗin da suke wato yanzu available. Kun ga wannan za su yi shi ne, za su faɗi lokacin da za su yi shi, inda da shi da wannan za ka bi Telegram ɗinsu. A lokacin da ya zama open, za ku ga yadda yake nunawa kamar yadda kuka gane a nan. Yanzu wannan is close, an riga an ci kuɗin shi. Kuma bari ku gani waɗanda tier ɗin da aka ba blue diamond. Su waye blue diamond? Su ne waɗanda suke last, masu wato 75,000. Sannan wannan medabot ɗin nan, waɗanda suka ci shine masu gold, mu kenan, waɗanda ke kan flight ɗina. So mu ne yan gold, su ne waɗannan 1 BUSD an ba su 500 50,000 media ko 90,000 aka ba su wannan ko. Amma I think kamar nan sun yi mistake ne, sun yi mistake ne, 5,000 ne I think, ina ga ko 50,000 ne suka ba, 5,000 media ne, ina fata an fahimta. So now abinda nake so in muku ƙarin bayani a nan wajen, ko kuma abin ina ga abin haka ne, craft ɗin da zaka iya siya shi ne wannan. I definitely sun yi mistake ne I think, so it's not a problem. Kun ga wannan identity ɗin nan an riga an yi shi, identity ɗin nan ya riga ya fita kasuwa, amma bari zan nuna muku yadda price ɗin sa yake tafiya. Kun ga wannan an sai da shi akan 1 BUSD za a baka 111 WAG ɗin nan, WAG ɗin nan. Idan muka shiga Coin Market Cap, idan muna so mu nemo mu ga price ɗin su, shine wannan. To wannan ya zo, wannan ya zo a IDO ne. Kun gani, bari na muku misali. In kana da 1 BUSD, za ka sa 1 BUSD a cikin MetaMask ɗinka wanda ka yi connecting already wallet ɗinka a nan. So idan ka zo ka sa 1 BUSD ɗinka a nan, 1 BUSD ɗinka a nan, ko in ka sa shi a nan, ko 25 USDT, ka sani za su iya faɗan ma allocation. In kana da USDT kamar guda 50, in kana kan gold member, za su iya cewa rate ɗinka, abin da za ka iya ka sayi na wannan abun shine na dala 50. Kun gane? Za su iya cewa ka sayi na dala 50. To guda 50 na 111, sai mu ce times 55, I think. Bari na buɗe wato window tab ɗina, sai in nuna muku calculator ɗina domin ku ga abin. 111 times 50, tunda I 1 BUSD is $1 ko? To sai mu ce times 50, kun ga za su ba mu 5550 ko? Akan nawa? $50 za mu sayi wannan. To bari mu duba price shi a kasuwa, tunda mun saye shi akan $50. Bari na muku misali ku ga wato yana abu. Kun ga price shi a kasuwa 0.56. To sai mu ce musu tunda 1 BUSD nawa ne, za su baka 111 WAG ɗin nan ko? Sai mun bashi ma 111, not $1 ɗinka 111 ta dawo $61. In ka sa $1 kana da $61. Remember, duk wanda ya sa $1 za su bashi 111 na wannan abin. So kai da ka sa $1 sun baka $61, kuma caft ɗinka a bashi za su baka 15,000 ɗin nan, ba shi ma 5,000. So nawa za ka samu? Let's calculate. Sai mu ce times 5,500, a ce ka sa $50, just $50 is okay. 5,500, sorry, 5,500, 5,000, kun ga za ka samu $3,051 with just $50. $50 you get $3,051. So that is the power of IDO. That's the power of IDO. Shi yasa nake faɗa muku jama'a, ku rinka bin abubuwan da duk nake nuna muku. Zan ƙara nuna muku wani project nasu wanda ya bada kuɗaɗe sosai da sosai, wanda project suna nan da yawa, suna nan da dama da suke ba wato ainihin bada kuɗaɗe. Ina fata an fahimta. So now wannan shine na wato Wagyu. Kun ga waɗanda suka ba shine yan gold, ga su na yan gold za su samu 11,250, wannan kuma su samu 15,000. Kowanne a rarraba abubuwa. So now bari na nuna muku wannan. Kun ga Edafat ne. Kun ga Edafat, waɗanda suka ce daga yan gold member plus ne su. Kun ga kai da kake kan bronze ba za ka samu access ba, amma ni da nake kan gold yanzu zan samu access da wannan abu. Wannan Edafat ɗin nan, mu je mu duba shi mu gani. 1 BUSD, in ka bada $1 a nan za su ɗauka $1 ɗin dama ka ajiye ta a cikin wallet ɗinka already. Sai ka zo, zan kuma zan yi bidiyo nan gaba ya nuna muku live yadda nake amfani da shi insha Allah, yadda na suke siyan coin ɗinsu. So 1 BUSD za baka 250 Edafat, mu ce shi ma a bashi $50, wani bayan na fi. To za mu je wajen calculator mu ce wato nan wannan goge nan, 50 times 250 ko, zai zama na kana da 12,500 Edafat. So bari mu researching mu ga Edafat nawa ya bada riba a wato IDO Edafat. Kun ga coin ɗin Edafat. So now bari mu gan shi. Kai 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 jama'a, an samu kuɗi a wannan coin ɗin. Yanzu kun gani recent price ɗin shi $0.79. In muka je muka duba coin market cap ɗin shi, bari mu duba mu gani, all time high ɗin shi sai da kai 0.8, still not bad, kaɗan ne ya sauka. So an baka 250, let's calculate 1 US dollar. Kun ga abin da ta dawo ko? 1 US dollar ta dawo $196, $196. So for you, if you have 12,500, let's calculate the riba. 12,000, 12,500, I think, sorry, 12,500, kun ga $9,846. With just $50 you get $9,856. Jama'a, haka ake samun kuɗi a IDO. But remember, they have terms and condition. They have terms and condition. Bari na faɗi muku terms and condition nasu. Yanzu idan na zo na sa wannan, sai suka ba mu wannan 1 BUSD, suka ba mu $250, 250 Edafat. So what they will do is that 50 times 250, kun gani nawa ya ba mu? Sorry, 50, 250 times, bari na gani, times nawa? Times 50 ko?
12,500, sai mu ce divide by 4, 3125. So idan har coin ɗin ya fita kasuwa, za su baka 25% na wannan kuɗin coin ɗin. Za su baka shi kai withdraw zuwa wallet ɗin kan ga maka je ka saida. So za su baka for good 4 month, every month za ka rinka claiming ɗin wannan 3125. So ko da shi kake claiming, ai da ma ai kuɗi ne, 3125 ne I think ko. To za ka samu $2,460. First time da kai claiming din shi, kana da wannan $2,465. So jama'a, if you have money, za ka iya kai joining din wannan. Kun ga wannan shi ma pad ne, kamar yadda aka yi wannan pad ne, shi ma wannan pad ne, the first launch pad on Velas Chain. I think wannan wanda za su bayar shine daga Gold Plus. So if you want to be a truly member, sai ya zama da cewa kana under Gold Plus. Gold Plus, ina fata kun fahimta, ka zama da cewa ka yi subscription da su da Gold Plus, wanda I'm eager to go for that platinum insha Allah. So ga waɗanda suka yi subscribing da ni na wato 1000 US dollars, idan muka yi reaching kamar mutum 20 ko 30, insha Allah I will look into it, ya zama na cewa in mun an sai project, za a rinka raba riba tare da ku a wato bangaren nan, wanda insha Allah before you know, a $1000 ɗin kan aka samu, sai ga duk wani project da ya fita ana tura ma kamar $200, $300. Kuma a sati za mu iya samun project kamar guda biyar ko guda shida ko guda bakwai. So yana nan, maybe wani satin ba za ku iya samun project uku, wani maybe satin za ku iya samun project uku ko hudu. So yana nan. So insha Allah, ga waɗanda suke so su yi joining, gaskiya tsakani ga Allah abin ne yana da tsada. So abin karan kanshi idan ka siye shi yanzu, let's assume ka sai na wato ka sai na ka yi affording na 5000 din nan, yanzu yana $1.5. Sai mu ce times 1, sorry, 1.3 times 1. Kun ga za ka sa $6,500, which is times 570. Ina ga yanzu kwarai da din market din tana da tsada ko kusan 3 million 711,500 kenan ko. So in Allah ya taimake ka, sai wannan coin din nasu sai ya ƙara koma all time high din shi na $7 times 7.4, iya coins ɗin su ma da ka siya kawai iya shi, sai mu ce equals to, kun ga kana $37,500 US dollars instead of ka biya wato how many dollars, 6000 plus nan da ka biya na dollar. Sai ka ce times 571, kana da 21 million naira. So jama'a, haka ake samun kuɗi a ɓangaren wato crypto. Ya zama da kuna researching, kuna deeply research, kuma ya zama da cewa kuna da jari. In ba ku da jari, akwai abin da ake shine na haɗaka ɗin nan. Mutum in yana tare da wani zai iya zuwa su haɗa jari su zo su yi wato wannan project ɗin, wanda yana next video insha Allah zan nuna muku domin ku ga yadda ake tafiyar da kasuwancin na wato shi wannan BSC pad ɗin. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading and goodbye. If you have any question, don't be hesitate to contact me below, comment section below of this video. Insha Allah zan yi kokarin cewa na amsa maka cikin kankanin lokaci. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading and goodbye.